Ina jin hankalin Ahlus sunna su bar tunanin ko maganar yawa. Da na ji wani abu ya fitowa, muna da yawa, muna da rinjaye, kuna ake da ƙuri'ar karo da ɓarawo da ɗan dako da ɗan ƙwaya. Wannan ba addini musulmi ba ruwan shi a ƙuri'a. Ƙuri'a baka aiki da ƙuri'a kai mai aƙida. Aƙida zaman kanta take. Kan ku ruɗu da ƙuri'u, dan ƙuri'a akwai ta karuwa, akwai ta ɓarawo, ta ɗan damfara, ta ɗan giya, ta ɗan ƙwaya, ta akwai ta. Yau kuna magana ƙuri'a mu, ku yi hattara. Ku binciki 'yan gaba, sunna ba ta zamana ba da yawa, da gaskiya tabbata. Ina balle mutanen Kano, ku binciki irin su Sale Pakistan, ku binciki kahinsu, wanda an taɓa nisa a masallacin Tudun Murtala, zai kwana 3 a rihe, za a kashe su. Kwana 3 ba wuta, ba ci, ba abinci. Su Pakistan, ku bincika abin da aka Kano, ku binciki bala'in da aka yi a Kano, amma sunna ta zamna daren gab. Ku dogara da aƙida. Zan tunatar da ku 'yan uwa, Qur'ani muke ma magana sunna, aƙida ce ta ce ta musu ta 'yan uwa. Zan muku faɗakarwa kan kissa uku kaɗai. Wata na karantar da mu musulmi bai ba ruwan shi da yawa. Iya ake da aƙida tabbatatta kura. Kissa farko, mas'ala ta kahin nan farko, muna labarin Ashabul Ukhdud. Ba su kowa a gari, masu ƙaramin ƙarfi ne. Mai Allah ce, "Qutila ashabul ukhdud. Qutila ashabul ukhdud."
قتل أصحاب الأخدود.
Na'am.
النار ذات الوقود. إذ هم عليها قعود.
Na'am.
وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود.
وما نقموا.
وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد.
Hasbuk. Nan Allah ya labarin waɗannan bayan Allah. Allah ya ce, "Qutil ashabul ukhdud." Sai da ka tsinuwa, an tsine ma masu wannan ramuna, gadoji da suka yi dan masu imani. Ya ce, "Annar zatul waqud." Wata wuta ce ta musamman aka hura dan masu imani. Ya ce, "Idhum alaiha qu'ud." Wannan manyan gari sun zamana a gehen wuta kurin a kawo mudumin imani a tura. Allah ce, "Wa hum ala ma fa'alu bil mu'minina shuhud." Wannan abin da suke yi suna Allah iya gani, iya da su. Suna zamane manyan gari a kawo mu imani a tura, a kawo a tura. Har cikin wata ruwa ingantatta Bukhari kuma sun ya kata. Annabi ya ba labarin wata baiwar Allah ta zo za ta shiga, za ta faɗa, da wata ka yi imani da kahurci ko ka yi imanin gaskiya a tura ka ciki. An kai kahurci a barka. Wata mun ta zo da ɗa a bayanta, ka san halin ɗa da mace. He ta tunkara za ta faɗa, wannan ɗa sittin ɗinta. Shi annabi ke ba labari cikin yaron suke magana suna yara. Sai yaron Allah ba shi usulun magana, ya ce, "Ya umma, isbiri, innaki alal haq. Ya umma, i haƙuri, kina kan gaskiya," ya ta faɗa. Allah ya ƙyale su. Me mu a nan? Kaga ƴan jama'a ne ba su da kowa, ba su mai kare su, amma Allah sai ga yau Allah ya ba mu labarin su. Imani sun mutu da aqida, gwanna mutuwa da aqida kafirci. Ƴan uwa, wannan kisa a taƙaice ta ma labarin ba ruwanku da yawa, ko ai ko gwamna dubu za a yi, aqida ku tana nan, ba ruwanku da gwamna. Wallahi shirme ne, babin zai muku. Mu koma kisa Ashabul Kahf. Ƴan uwa, wannan yara ne matasa suka yi imani a gari, a ce ma ɗaya manya ne, amma suka yi aƙida. Allah ta innahum fityatun amanu bi rabbihim.
إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها.
Me yasa?
لقد قلنا إذا شططا.
Hasbuk. Allah ya ce innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda.
Allah ya ce wasu matasa ne, matasa ne ce sun yi imani da Ubangiji. Allah ce muka ƙara musu shirya. Idh qamu faqalu, suka yi tsaye a gaban sarki, suka ce inna, suka ce faqalu rabbuna rabbu samawati wal ard, mu ubangijin ba kai ba ne ba, ubangijin mu ubangijin samai da ƙasai ne, kuma lan nad'u min dunihi ila har abada, in me za yi ba ma bautar wani Allah. Kuma idan har muka yarda ma da kai an bauta ne, laqad kunna idan shatata, amma mun ma ba da goyon baya akan ƙarya, bai wa kai ba abun bauta ba ne ba. Ya wannan wasu yare ne Allah ya ɗauko tarihin su, sura ta musamman a Qur'ani Allah aka suratul Kahf, Allah ya sura ta musamman kan labarin waɗannan matasa masu imani, ‘yan kaɗan ne imani suka tsaye haka. Allah ga labarin iyaka gare mu, ba ruwan Allah da yawa. Ƙarshe bayan wannan kisoshin wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna labarin na kafafata a Badar, a Ahzab, a Uhud, duk labarin ya same mu. Sai ga musulmi sun zo buɗe Makka da mutum 10,000, an zo Hudaybiya da mutum 500,000, sun zo buɗe Makka da mutum 10,000, sun samu ƙari a Makka da mutum 2,000, 12,000. Yanzu sai wannan abin hesu kusa ce su ka ai mu ma yanzu mun yawa, za mu ci nasara. A cikin Tauba Allah ya ce laqad nasarakum la bi laqad nasarakum la yawm fi ma kasita mu'minin, laqad nasarakum Allah yawm wa kasira wa yawm Hunain.
لقد نصركم الله مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين.
كثيرة
ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين.
Na'am, Allah ya ce laqad nasarakum Allah fi mawatin katira. Na Allah wannan abu tunanin na musulmi na yawa, mun yawa, wannan matsala ce cikin al'ummar masu imani. Allah ya ce na ba ku nasara, Allah ba ku nasara a wuri masu yawa. Ya ce wa yawm Hunain, tuna ha a ranar Hunain, idh ajabatukum katharutukum, lokacin da yawanku ya riksa kuna ji da yawa, kuna ga kun yawa. Allah ya gwada muku yawa ba shi ba ne ba, falam tugun ankum shay'a. Yawan nan Allah gwada muku, yawan naku bai muku maganin komai. Wa taqata alaikum ardi marahubat, duk girman ƙasa kuka shiga matsala, ƙasa ta muku kumci, summa wallaitum mudbi, kuka ba da baya da gudu ku tsere, da yawan naku 12,000. Allah gwada muku ba abin ba yawa ba ne ba, nasara a hannun Allah take. Kam min fi'atin qalilatin, Allah kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan.
كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله.
Na'am.
والله مع الصابرين.
Allah ce kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillah. Allah ce da yawa, Allah gwada ayish da yawa jama'a yan kadan sun rinjaye mutane masu yawa, amma me da izinin Allah. Wallahu ma'as sabirin. Allah ya tada masu haƙuri akan imani. Can Allah ya ce ƙasa ta yi kumci, kuka ba da baya kuka gudu, wuya ta wuya kurin. Allah ce summa anzalallahu sakinatahu ala rasuli wa ala almu'minin. Bayan an gwada muku ne kenan yawa ba shi ba ne ba, hikimar Allah, an gwada muku yawa ba shi ba ne ba, an karya ko kuma yanzu Allah sai ya sabko da nutsuwa ga manzon shi da masu imani. Allah ya haɗa kansu suka haɗu, kuma aka sake gamuwa, kuma Allah ya ce wa anzala junudan lam taruwa, Allah ya saka da wata runduna ma da babbari ma kai har mala'iku sun zo, har mala'iku sun sabko. Ya ce wa azaba alladhina kafaru, Allah ya azabtar da kahurai. To talaka jaza'ul kafirin. Haka sakamakon yan wani a taƙaice maganar yawa, kakku damu da yawa.
Da wani ƙuri'a kuna magana a ji a yi wani katari ma ƙuri'a ta zo ku sare ku sa wasu cikin matsala. A ba ruwanku da ƙuri'a ko yawa. Aƙida zaman kanta take, imani zaman kanshi yake. Ibn Mas'ud na cewa aljama'a ma wafaqa al-haqq wala anta wala kunta wahdak. Kullun kaka rudu jama'a. Ibn Mas'ud ke cewa abin da kira jama'a ko kai ɗaya ne, ko kai ɗaya ne tsaya kan aƙida, ko kai ɗaya ne, ba ruwanka da yawa, ko kai ɗaya tsaya kan haka. Salafin da ya iya cewa kakka mana kakka damu, alaka bi tariqil huda wa in qalla salikun wajtani bi tariqir rada wa in kasara halikun. Fadala ke cewa ka kula ka riki hanyar shiriya ko da jama'al yan kaɗan ne. Yace ka ni ka ƙaurace mu hanyar bata ko mun yawan halakaku. Ba ruwanka da yawan gari gari ɗan duniya, ka ba ruwanka da su. Ɗan wa aqida a taƙaice, Auza'i na cewa alayka bi athar man salaf, ka kula da riƙe hanyar magabata salafus salih. Yace wa in fatakan nasu, ko mutane sun kiyaka ko kika, ka riƙe hanyar salafus salih. Yace kuma wa iyyaka wa ara rijal, ka yi nesa da ma'ana ra'ayin ƴan, ma'ana ka ce ra'ayin huɗu ko ra'ayin ka ƴan molanka. Ɗan uwa a taƙaice ina kiran jama'a Ahlus sunna mu riƙe aqida da imani, kuma mu tsaya da gaske muke, da gaske imanin da gaske ne, kai zamanto a baka ne, domin in dai da gaske ne hazuci wala duk duniya ta gambata mun kun yi wallahi. Amma in dama a baka ne za ku yi tsoron wasu ya ku bayi ga magarin mutane 'yan duniya. Ku tsaya kan gaskiya, ku riƙe gaskiya, kar ku damu da yawa. Shi da kurin kira na ga Ahlus sunna. Misali ruwaya Bukhari Muslim ya kawo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa dan ka san ba ruwan Allah da yawa. Kai ki muke kira Annabi ki ba labari an gwada mun annabawa jama'a ce wanda mutum 10, ya ce kai na ga wani annabin ya zo ya kira shi kadai ya koma ga Allah, bai ba wanda ya bi shi. Kinan ba su da rabo ne. Muna fata yan uwa ku riƙe sunna, ku riƙe aqida, wallahi ka ku damu da yawan mutane ko mun yawan su. Allah taimake mu.